أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 12 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Jumadal Akhir, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ta Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Qasasi, wato aya ta 83, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Ya ce mana. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ba mu kissan Ƙaruna, mutanensa sun ce masa wala tansa nasibaka minad duniya, amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghil fasada fil ardi. To sai Allah ya ce tilka darul akhiratu, wancan gida al akhiratu na ƙarshe, wanda daga ci babu sauran gida kuma. Ba a yi ba, ba za a sake ba, kuma babu irinsa, ‘yan uwa musulmi. Shi yasa Allah kira shi tilka darul akhiratu. Kaman kwatancen da aka muku nan an ce Rabi'ul Akhir, wato laysa Rabi'ul ba'dahu, ko Jumadal Akhir, laysa Jumada ba'dahu. Hakan nan Allah ya kira wannan rana tilka darul akhiratu, wato ai babu wani gida kuma bayan wannan. Malam an tike, ‘yan uwa musulmi. Allah ya ce to mun sanya wannan gida na ji'aluha, muna tattala shi, muna shirya shi ne, mu tanada shi lillazina la yuriduna ulwan fil ardi, ga waɗanda ba sa nufin girman kai a bayan ƙasa. Kasan girman kai babban abu ne, yan uwa musulmi, yana hana shiga aljanna. Girman kai sai Allah shi kaɗai yake so a bar masa girman kai. Shi kan ma ya ce sunansa almutakabbir, wanda ya siffantu da haka kuma sai ya tafi wuta. Yan uwa musulmi, Allah ya ce wala fasada, muna shirya shi ga waɗanda ba sa nufin girman kai a bayan ƙasa, wala fasada, ba sa nufin barna, wato mutanen ƙwarai kenan. Wal aqibatu, kyakkyawan ƙarshe dai, wato wanda shi ma ƙarshen daga shi magana ta ƙare, wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba ya yi asara. To wannan kyakkyawan ƙarshe na gidan aljanna lil muttaqina ya tabbata ga masu tsoron Allah. Sai ya ce mana:
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Wannan gidan lahira ɗin nan na ƙarshe Allah ke magana, ya ce man ja'a bil hasanati, wanda duk ya zo da abu mai kyau a wannan filin kiyama, wannan lokaci na ƙarshe, to falahu khairun minha, za a biya shi abun da yafi abun da ya zo da shi. Shi Allah don karanci ya saka aikin 10,000, ka gama, eh, to ga 10,000 ka. Allah baya wannan, sai Allah ya ninka, inji Allah. Shine ma'anan karamci na Allah Tabaraka wa ta'ala. Yayi alƙawari ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya iso da abu mai kyau a filin kiyaman nan, falahu khairun minha, to yana da abin da yafi abin da ya aikata. Duba in yaran mu ne ka kore su, malam ya su Nasrullahi ne ko? Falahu khairun minha wa man jaa bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummunan abu, mal al'amari ya lalace. To shi kuma in an zai da kiyaman nan, fala yujzal ladina amilu sayyi'ati, duk waɗanda suka aikata miyagun ayyuka tun daga nan duniya, ba an sakan ka musu da komi illa ma kanu ya amalu, sai abin da suka kasance suke aikatawa a nan duniya. Wato duk abin da ka je da shi zaka samu Allah daidai wa daidai akai. Yan uwa musulmi, sai ya ce mana:
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Ya ce mana,
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallama. Wannan aya tana tattare da ayoyi da dama. Allah yana ce masa udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Indi Allah tabaraka wa ta'ala haka ya faɗa masa, ya ce udina, an yi izini, an ba da dama lil ladina, ga wa'annan da yuqataluna, ake yakan su, ake kakkashe su, indi Allah, bi annahum zulimu, domin an zalunce su. Haka kawai ba su zagi kowa ba, sun ce Allah ya ce, sun iso da saƙon Allah, aka zo aka tsangwame su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan tsangwaman har yanzu yana bibiyan masu riƙe alƙur'ani. Yan uwa musulmi, to Allah ya ce an musu izini bi annahum zulimu, domin an zalunce su. Wa inna Allah, lalle Allah, ala nasrihim, a bisa taimaka musu, laqadirun, mai yawan iko ne, babu mai rinjayen Allah. Yace alladhina ukhriju min diyarihim, su ne wanda aka fidda su daga gidaddajin su, aka kore su da ƙarfin tsiya, inji Allah tabaraka wa ta'ala, bi ghairi haqqin, ba tare da wani laifi ba. Miye dalilin su? Illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce Allah kaɗai. Kaji dalilin koran ɗan uwa musulmi. Haka yau ko in ka zo ka ce Qur'ani kaɗai, to wannan tsangwaman tana biye da kai, ɗan uwa musulmi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan hanyar dai aka bi, ɗan uwa musulmi, aka hudda Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Daga nan fa suka yi meeting, wato idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Daga nan suka yi meeting. A cikin meeting din wasu suka ba da shawaran, inji Allah tabaraka wa ta'ala, wato ko a kashe shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kashe shi, aw yukhrijuka, ko liyuthbituka, ko a daure ka, wato kan su daure ka daurin rai da rai, kar a sake jin motsin ka, ko kuma a kashe ka, ko kuma a fidda kai daga gari. To wayannan haka abun da ya auku, abun kuma da suka tada wannan kaimi, Allah ya ba manzon sa sallallahu alaihi wa sallama ya ce to ya fita ya bar garin nan yayi hijira. Wannan fita da manzon Allah yayi, kar ku manta ana aka haife shi, yana da gida na gado, yana da ƴan uwa, hasali ma akwai ƴan uwan uban waɗanda suka sa hannu a kore shi. Kun ga akwai abin takaici. To haka aka fudda shi dai daga wannan gari, malam, sai da suka kai suka ɓuya a cikin kogo, ana neman su za a kashe. Yan uwa musulmi, idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yan uwa musulmi, haka ai auku ga Annabi. To ashe akwai takaici, ka bar abun da ka mallaka, ka bar gidan gadonka, kuma an fudda kai da ƙarfin tsiya. To kaga wannan abun akwai takaici, dole ya zabi mutum ko haka, dole abun ya damu Annabi sallallahu alaihi wasallama. To dalilin wannan ayar da Allah yake so ya masa tasliya, ya bashi haƙuri, abun da ya faru nan ma kar ya damu, Allah ya san da shi. Yace masa innal ladhi, lalle wannan da faraba alaykal qur'ana, ay anzala alaykal qur'ana wa faraba alayka al'amala bihi, wannan da ya saukar maka alqur'ani kuma ya farlanta maka aiki da shi, ba dai qur'ani ba ne, ya ce kar ka damu, lara duka zai komo da kai ila ma'adin, zuwa ga mazauninka da ka bari, zai dawo da kai birnin Makka. Akwai ɗan tsirarun malamai kaɗan waɗanda suka ce lara duka zai mai da kai ila ma'adin, zuwa ga makoma ranar kiyama. To dai ai ba inda ba zai koma ba, ya dawo Makkan kuma kiyaman ma ai zai koma ta, kuma ba ya koma, ɗan uwa musulmi. To don haka Allah ya ce lara duka zai mai da kai ila ma'adin, zuwa ga mazauninka inda aka kore ka a gidanka na gado ko kuma garinka na gado. To haka aka fudda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa wannan alkawari cewa zai maido da shi, kar ya damu. Don haka Allah ya ce masa la uqsimu bi hadhal baladi wa anta hillum bi hadhal baladi. Bana rintsuwa da wannan gari na Makka, garin da suka kore ka dai ko ai garin na Allah ne. Yace kar ka damu, wa anta hillum, kai mai sauka ne, ka dawo ka sauka, bi hadhal baladi, a wannan gari. Haka ko manzon Allah ya dawo ya sauka wannan gari, hillum din sauka kenan.
Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum, suka saukar da mutanensu a daral bawari, a gidan hallaka. Don haka hillu a nan sauka. Haka Allah ya dawo da manzon Allah cikin birnin Makka, ya ci garin Makka gaba ɗaya, da maza da mata, manya da yara, da kadangarun ƙasar da dabbobin gaba ɗaya suka koma ƙarƙashin manzon Allah, ya mulke su. Haka Allah ya masa, ya dawo da shi wannan gari, ɗan uwa musulmi. Sai ga su suna ƙarƙashinsa, suna bayi. Sai da Allah ya ba shi zaɓi, ya ce to ya Rasulallah, yau gashi ka mallake su, kowa ya zama bawanka. Fa in ma mannan ba'adu wa in ma fida'an, ko dai ka ce musu ka yafe musu, kowa ya tafi ka yanta shi, wa in ma fida'an, ko kuma ka karɓi fansa, an baka dama duk yanda ka zaɓa. Maluma suka ce manzon Allah sai ya zaɓi, ya ce ya yafe musu, ya ce musu izhabu antum tulaqa, ku tafi, an sake ku ba bayin ba. Haka maluma suka faɗa, kar ka tambaye ni aya. To haka dai Allah ya dawo da manzon Allah cikin garin Makka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya cika masa wannan alƙawari. Kul, Allah ya ce annabi ka ce rabbi, Ubangiji na, alamu shine mafi sani ga manja abil huda, wanda ya zo da shiriya, wa man huwa fi dalalin mubin, Ubangiji na shine mafi sanin ga wanda yake cikin bata mabayyaniya. Yan uwa musulmi, manzon Allah da jama'arsa su ne suke kan shiriya, kafirin da suka kore shi su ne suke kan bata mabayyaniya. Sai ya ce mana
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Ya ce mana
فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Wa ma kunta, ai baka kasance ba ya Rasulullahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, tarju, ka zauna kana ƙauna, kana fata, kana addu'a, ya Allah ka naɗa ni manzo, ya Allah ka naɗa ni manzo, ka saukar min da alkur'ani. Baka taɓa wannan ƙoƙari ba. A'a, an yulqa ilaykal kitabu, baka taba zama kana addu'a kana fata a saukar maka da wannan littafin alqur'ani ba. Haka kawai ba zato ba tsammani Allah ya naɗa ka. Yace illa rahmatan min rabbika, sai dai rahama ce daga Ubangijinka yasa ya zaɓe ka annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda wannan baiwa, fala takunanna, annabi Muhammadu, kada ka kasance zahiran mai taimakawa lil kafirina, ga kafirai. Kada samu hannunka wajen taimakawa kafirai, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Ya ce mana
ودع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sun masa iya ƙoƙari akan su kauda shi daga alqur'ani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghayrahu wa idan lattakhaduka khalila. Allah ya ce sun yi iya ƙoƙarinsu su kau da kai daga wannan alƙur'ani, ka ajiye ƙur'anin, litaftariya alaina ghairahu, don ka ƙirƙiro mana waninsa. Wato Allah ya nuna duk wani littafi a duniya komin darajarsa shi ghairal ƙur'ani ne. Yau akwai wanda ya sai kira shi ƙur'ani ne? Ba ne mutum. Sai dai ka tsaya ka ce sahihi ne, sai dai ka faɗi haka, amma a kira shi alƙur'ani ba zai yiwu ba. Yan kuwa musulmi, ashe to komin darajarsa gairahu ne. To sun nemi annabi ya kawo gairahu, manzon Allah har ya koma ga Allah bai kawo gairahu ba. Don ya ce wa idan lattakhaduka khalila, inda ka kawo masa gairahu, ya ce da su riƙe ka ba da ba kore ka a Makkan ba. Wannan shi ya nuna cewa annabi bai kawo gairahu ba, don gashi sun kore shi. Yan uwa musulmi, to ashe kenan yan uwa musulmi, Allah yake faɗa masa illa rahmatan min rabbika, ya ce to wala yasuddunaka, wala yasuddunaka an ayatin lahi ba'da idh unzilat ilayka. Duk yanda suka takura ka, Allah ya ce kada ka yadda su kange ka, su shiga tsakaninku an ayatin lahi, da ayoyin Allah, annabi Muhammad, ba'da, bayan, idh unzilat ilayka, bayan an saukar maka da ayoyin. Duk yanda suka kai, kar ka yadda su riba ka da ayoyin Allah. Malam, kun ji yanzu manzon Allah ya fama, Wada'u, ka tafi kai ta kira kawai, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, ka kira mutane zuwa ga littafin Allah. Wala takunanna, annabi Muhammadu, duk yanda suka matsa maka, kar ka kasance minal mushriki daga cikin mushrikai masu hada hukuncin Allah da hukuncin wani. Sai ya ce mana:
ولا تدع مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو.
Ya ce mana:
كل شيء هالك إلا وجهه.
Na.
له الحكم وإليه ترجعون.
Wala tada'u, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala tada'u ma'allahi ilahan akhara, kada ka bauta wa ilahan, wani abun bauta wanda ake kago shi a ce ya ce ai ko a bari, akhara na daban, ma'allahi, tare da Allah. Annabi Muhammad, kar kai haka ya rasulullahi. La ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, ɗan uwa musulmi, kudu da arewa, la ilaha, ba mai tsaga doka ya ce ga abin da nake so amin, ga abin da ba na so amin, kuma in an tada kiyama ya ba da sakamako a samu aljanna, illa huwa, sai Allah shi kaɗai. Kullu shay'in, dukkan komi, mala fa da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya ce halikun, mai hallaka ne, mai mutuwa ne. Idan ma bishiya ce, mai mutuwa ce. In ma kiyashi ne, mai mutu. Yau balle mutane kam, gashi muna kaiwa kullum kullum. Yan uwa musulmi, illa wajahahu, Allah kaɗai zai rage. Illa wajahahu, Allah kaɗai zai rage. Shi yasa ya ce huwal awwal wal akhir, shine farko, don nan aka same shi, ba a son faruwansa ba, shi ba farere ba. Wal akhir ko wal akhir ne ko wal akhir kuma shine na ƙarshe. Laysa ba'dahu shay'un, babu wani abu bayan Allah kuma. Yanda aka same shi kuma haka za a bar shi. Ɗan uwa musulmi, komai zai tafi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma lahul hukumu, shi kadai lahu jari wa majarurun nan a muqamin hasar yake a ɓangaren balagan alqur'ani. Lahul hukumu, shi kadai yake da yin hukunci a cikin addini, banda annabawa, banda mala'iku. Ko biyu nan aka tsaya ba ambaci sauran ba, magana ta kare. Sai dai ya ce wala ya amurakum an tattakhidul mala'ikata ko wan nabiyina arbaba. Shi Allah ba bai sa sauran mutanen ba. Mala'iku da annabawa ba zai yiwu Allah ya ce mu ya umurce mu mu riƙe su, su ne masu tsara mana addini ba. A'a, lahul hukumu, shi kaɗai yake da hukunci, amma fa inna addini ne. To amma abin da ya shafi wasu abubuwa irin su constitution, za ku iya zama ku yi conference ku ƙara kayan ku, amma addini sai Allah shi kaɗai. Wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi za a maida dukkan halitta, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Suratul Qasasi ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai a ciki, da yardan Allah, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu aladan kuma ba mu ikon aiki da wannan sura. Yanzu za mu shiga suratul Ankabuti, sura wanda ta yi maganan gizo-gizo. Yan uwa musulmi, domin ta ce wa inna auhanal buyuti la baitul ankabuti. Wannan ta ɗauka ta ce ita sunanta kenan sura. Yan uwa musulmi, Allah ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Ku saurara, ruhul muqatta'ati litanbih, wato alifun lamun mimun. Yan uwa musulmi, kowa ya saurara mu ji menene wai Allah yake so ya gaya mana. Sai ya ce a hasiban nasu, mutane sun yi zato, sun yi tsammani, an yi turaku, za a bar su haka kawai, an ya kulu amanna, don su ce mun yi imani da alkur'ani, babu wata tsangwama, babu wata fitina, babu zagin da za a maka unguwarku, babu kuɗin gidan haya da za a hana ka, babu koranka da za a yi. A kar su yi tsammani haka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai tunda kuka ga alkur'ani ya hudda manzon Allah birnin Makka, an kore shi Madina, a kai maka shi da sai dai Allah ya tsare ka kawai, ka gama rayuwanka ba a taba ka ba kawai, tsarin Allah. Amma ina, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce walaƙad fatanna alladhina
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Wala qad fatanna alladhina min qablihim. Annabi Muhammadu, ka faɗa wa mutanenka da suka ce sun yi imani da kai, sun yi imani da littafin ka Alqur'ani, ka faɗa musu mun jarrabi waɗanda suka riga su. Mun jarrabi mutane daban-daban irin su Adawa, Samudawa da sauran abubuwa ne. Mutanen da suka bi annabawan, to mun jarrabce su da kafirinsu. Ya zama fitina, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun jarrabce su jarrabta iri-iri. Kuma sannan mu da muke a yanzu, manzon Allah ya koma ga Allah, to mutanen da annabi yayyayi da su, su ma fa an fitine su. ‘Yan uwa musulmi, domin an hana su abinci, an hana su, an ce kar a ciyar da su. Yi ƙwarai da gaske, suka ce a nuɗi imu mallau ya sha'ullahu at'ama, koransu ake yi, ba ku kuka ce Allah zai ci da ku, don me za mu taimake ku? Malam, kaji abin da arnan Qur'ani suke faɗa wa musulmi annabi Muhammad. Yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi. Suka haɗa kai suka ce kar a sake taimakon su, kar a sake ba su komi, ai sa watsi. Wahala ma za ta kore su gaban annabin nasu. Malam, kaji matakin da aka ɗauka. To ashe kenan mu ba za mu tsira ba, sai dai wanda Allah ya kare. Allah ka daɗa kare mu, albarka alqur'ani. Yace wala qad fatanna allazina min qablihim. Allah ya ce ina wannan jarrabawan ne, fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, don Allah ya tantance wanda suka yi imanin gaskiya. Shin don bala'i ko kotu musifa ko tsangwaman mutane ta same ka, zaka bar littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi? Ko kana daga ciki waɗanda ja'ala fitnatan nasi azabillahi, wanda za su zaɓi azaban Allah don tsoron azaban mutane? In kana ciki shi kenan, sai ka je ka gamu da Allah. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce na yi haka ne, mun yi haka, fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, domin Allah ya tantance wanda suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma Allah ya tantance makaryata masu imanin ƙarya. Sai ya ce
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Ya ce mana Ya ce am, ko kuwa hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati, waɗanda suke aikata miyagun ayyuka sun yi zato ne an yasbiquna, sun sha a banza, sun tsere mana. Ina, ai ba zai yi ba, ƴan uwa musulmi. Suna zaton an yasbiquna, sun tsere mana, to ina ma za su tsere? Mutum ne ɗan uwanka zai kore ka kai gudun hijira a wata ƙasa, amma shi ko in Allah ya kore ka, ina za ka yi gudun hijira? Inda ka jan akwai shi. Ƴan uwa musulmi, sannan kuma duniya da lahira ta saci, duk inda ka je za ka same shi. To shi Allah babu inda za a fake masa, babu inda za a masa gudun hijira, ƴan uwa musulmi. Shi yasa yake cewa waɗanda suke aikata miyagun ayyuka suna tsammani an yasbiquna, za su tsere mana, ba mu cin musu ba. Idan ma suna tunanin sun tsere mana, sun sha a banza, Allah ya ce sa'a ma ya hukumuna, abin da suke hukuntawa yayi muni, ai sun yi kuskure hukunci. Sai ya ce mana
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Ya ce mana Allah ya ce man kana, duk wanda ya kasance yarju liqa Allahi, yana kaunan gamuwa da Allah kuma ya samu aljanna. Man kana, wanda ya kasance yarju liqa Allahi, wato yana jin tsoron gamuwa da Allah don kar Allah ya sa shi a cikin wuta, to ya shirya yayi ta aikin samun aljanna. Fa inna ajalallahi la'atin, wannan ajalin yana nan tafi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa sami'u, Allah shine mai ji li aqwali ibadihi, ga zantuttukan bayinsa, al-alimu, masani bi ahwali ibadihi, da halayen bayinsa. Babu abin da Allah bai sani ba. Sai ya ce mana
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Ya ce mana wa man jahada, Allah da ya kawo mabuɗi ya fara mutane, wanda duk yayi ƙoƙari a cikin addinin Allah, shine tsare dokoki, shine salloli, shine kyautatawa iyaye, shine ciyar dukiya, shine ba da zakka, shine aikin haji, duk ayyukan da Allah yake so nan aka ga mutumin nan ya dage tukuru yana yi, fa inna ma yujahidu li nafsihi, wannan ƙoƙarin zai riske shi ranar kiyama.
Sai a bashi aljanna, ɗan uwa musulmi. Inna Allah, lalle Allah, la ghaniyun, Allah mawadaci ne. Ma'ana ko ku dage ku bauta masa ko kar ku bauta masa, ni Allah yake buƙata a wajen mu? Babu. Mu ke buƙata a wajen su, a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya wadata anil alamin, gabarin dukkan halittarsa. Halittarsa ko ta bauta masa ko kar ta bauta masa, Allah bai bukatan aljanna, bai wasa ce. Allah bai tsoron wuta, bai wasa ce. Abun dai a kanmu yake karewa, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan sai mu dage mu bauta wa Allah don mu samu wannan sakamako mai kyau. Sai ya ce mana:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم.
Ya ce mana:
لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Allah ce ga alƙawarinmu da su, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, za mu kankare musu dukkan miyagun ayyukansu, za mu yafe musu a tada su ranar kiyama, ai kamar yadda mahaifiyansu ta haife su. Mun yafe musu, sun tuba, sun gyara aikinsu. Allah ce to tsakaninmu da su za mu kankare musu miyagun aikinsu. Kuma wala najziyannahum, lalle za mu sakanka musu da a hasana, mafi kyawun, allazi, abunda suka kasance, kanu suka kasance, ya amaluna, suke aikatawa. Mu biya su aikin kuma sannan mu ƙara musu wani, inji Allah. Wa yaziduhum min fadli, bayan Allah ya biya su aiki, Allah kuma ya sake ƙara musu da falalansa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Ya ce mana:
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Na'am.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa wasainal insana, mun yi wasuci, shine wasiya, mun yi umarni ga mutum, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani irin umarni, wani irin wasiya? Allah ya ce biwalidaihi, dangane da mahaifansa guda biyu, uwa da uba. Domin duk yanda mutum ya kai, duk yanda yake kallon kansa, uwa da uba suka kawo shi duniya, ɗan uwa musulmi. Allah yake so ya gwada mana matsayin waɗannan mutane guda biyu. To mun masu umarni su kyautatawa uwa da uban nan husnan, kyautatawa. Wannan takidi ne, wato masdari ne, wato wanda yake wakiltan wato aikinsa. Ai wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautatawa, su kyautatawa mahaifa guda biyu, wato husnan kyautatawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in jahadaka, idan uwa da uba suka yi ƙoƙari a kanka, suka yi fada da kai, litushrika bi, don ni Allah ka haɗa ni da wani kai min shirka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da sani a kansa, ni ba ni nace kai wannan abun ba. To Allah ce fala tuti'huma, a wannan ɓangare kar ka yi wa mahaifi da mahaifiya da'a. Ka ce baba, abin da Allah ya dora mini ina nan ina muku, amma wannan ɓangare don kasan akwai masu cewa ko kai ma dallami, kai ma ka shiga cikin su. Yau akwai masu dattawa masu wannan karambani, ɗan uwa musulmi. To sai Allah ya ce to idan ka san kana kan gaskiya, ka riƙe littafin Allah nan, to fala tuqihuma, kar kai musu biyayya a wannan. Ilayya marji'ukum, dalili da kai da su, Allah ya ce za ku dawo makoman ku zuwa gare ni yake. Fa unabbi'ukum, kuma zan ba ku labari, bima kuntum, da abin da kuka kasance, ta'maluna, kuke aikatawa da ku da iyayen, inji Allah. Don haka kar iyaye su saka ka je kai shirka da Allah domin musu biyayya. Allah ce a nan kan babu biyayya, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan, amma ko da kafirai ne ba sa sallah, to Allah ya ɗora maka ka musu biyayya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka zo ka ciyar da su, ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma ka zauna da su a hali mafi kyau a rayuwar duniya. Idan sun yi rashin lafiya, ka tallafa. Idan suna jin yunwa, ka tallafa. Wurin zama ka ba su, sutura ka musu, magana mai kyau ka riƙa musu, ko da su kafirai ne.
Ko da su kafirai ne, in baka musu haka da gangan, in an je kiyama Allah zai shiga tsakaninka da aljanna. Wallahi ba zai barka ka shiga ba, in ji Allah. Shi yasa ce wa sahibihu ma fi, ka tabbata dai a rayuwar duniya duk abin da dan adam yake buƙata ka musu, sai dai in baka da shi. Yan uwa musulmi, ya ce mana
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wannan ba su da matsala ko in kiyama ta tsayan ba, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah ce lanudkhilannahum, lalle za mu shigar da su, fi salihina, cikin managartan bayi ɗan aljanna, za mu haɗa su da ɗan aljanna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce mana
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Ya ce mana Ya ce
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Wa minan nasi, daga cikin su mutanen waɗanda Allah halitta, man yaqulu, akwai mai cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, fa idza udhiya, idan aka cutar da shi, fillahi ay fi dinillahi, akan hanyar addinin Allah, to sai ya ce ya fasa. Eh, don ana zagin sa, an tsungume shi, an masa kaza, shi an tsane shi ma, don haka ya fasa, gara ya zauna da mutane lafiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sai Allah ya ce ja'ala fitinatan nasi, wannan mutum sai ya sanya fitina da tsunguman mutanen nan da suka masa, sai ya sa shi ka azabin lahi, tankar azaban Allah. Yanda yake jin tsoron ya je kiyama Allah ya sa shi a azaba, to haka yake jin tsoro in ya riƙe littafin Allah, yake jin tsoron tsunguman mutane, gara ya kwammace ya je lahiran ya shiga azabar Allah. Shine abin da ayan take karantarwa, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan ɗan uwa sai an daure imani. Eh, a zage ka kaji baka ji ba, amma ka kaza duk kaji kaji kaman baka ji ba, in ji Hausawa, ka gani kaman baka gani ba, kai dai kai harkan ka, ka nemi aljannan ka kawai. Yan uwa musulmi, Allah ya ce ja'ala fitnatan lahi ka azabillah wala in jaa nasrun. Kuma ku lura da irin wannan, idan taimako ya zo min rabbika, daga Ubangijinka, aka samu nasara. Idan zamanin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, an je an ci nasaran yaƙi, an samu ganimomi. Idan yanzu ne kuma nasara ta samu, tafiya ta yi kyau, in ji Allah ya ce la yaqulunna, wannan mutum zai riƙa cewa habawa ne, inna kunna ma'akum, ai mu muna nan tare da ku. Sai Allah ya ce awalaysa Allahu, Allah bai zamo ba ne bi a'lama, yafi kowa sani, bima fi suduril alamin, ga abin da yake cikin kirazan mutane. Ya sani sanda yake wannan faɗa, Allah ya san ƙarya yake yi. Yan uwa musulmi, sai ya ce mana
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Allah irin wannan abubuwa duk da yake kawowa na jarabtar mutane, wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, domin Allah ya tantance waɗanda suka yi imani na gaskiya. Wala ya'lamanna almunafiqina, kuma Allah ya tantance waɗanda suke munafukai, waɗanda suka yi imani bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Bakin su ne kawai yayi imani amma zukatansu ba su yadda ba. Ƴan uwa musulmi, to Allah ya ware waɗannan ɓangare guda biyu, da mutanen ƙwarai da mutanen banza munafukai. Sai ya ce mana
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Ya ce mana Ya ce Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, ai ƙarya suke, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, suka ce ittabi'u sabilana, ku zo ku bi hanyar mu, Mu bauta wa gumakanku, mu bauta wa duk abin da muke yin nan. Idan an je kiyama, wal nahmil khatayakum, za mu ɗauke muku laifinku. Za a yi mutuwan kasko kuwa. Allah ya ce ƙarya suke, wa ma hum, ba su zame bi hamilina masu ɗauke min khatayahum na laifukan wa'ancan mutanen ba. Ƙarya suke yi. Min shay'in, ba za su iya ɗauke laifinsu na komi ba. Innahum, lalle su wa'annan da suka faɗi wannan kalma, lakadibuna, lalle ƙarya suke yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce musu:
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce annabi ƙyale su, wala yahmilunna afqalahum, in an tsaye da kiyama za su ɗauki laifinsu, shine afqalahum wa afqalan, da wani laifi, ma'a afqalihim, tare da laifinsu da suke da shi. Wato kenan aya ta nuna duk wanda ka ɓadda shi, in an je kiyama sai an ɗora maka laifinka da laifin ɓadda shi da kai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, kware da gaske, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yus'alunna kuma, eh, kware da gaske, na ba maganan kisa ba, ko batarwa, batarwa ne, eh, batarwa ko a hanyar addini ko a menene. Eh, sannan kuma kisa ma Allah ya magana sa a can cikin Suratul Ma'ida.
Amma da wanda aka ɗauke mai laifin, aka ɗauke laifin shi bai da laifin kenan.
Yana da laifi kai, me ya kawo shi duniyar? A irin wannan kamar ƴan aljanna ne, ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyatuhum amma wa ma alatnahum min amalihim min shay. Daidai suke da wannan, waɗanda suka yi imani, zuriyansu ma suka bi su da imani, Allah ya ce to za mu haɗa su. Aka wani nishaɗi ne nan, a ce kai ne mai gida, ga ‘ya'yanka, ga jikoki, ba fushi, ba ɓata rai, ba mai ɓata maka rai. Akwai abin da ya fi wannan? To kuma su ma ‘ya'yan kuma sun yi aikin aljanna, ya za a yi da tasu? Allah ya ce kowa tashi tana nan. Kowa tashi tana nan. Har yanzu in kana da ƴaƴa, wancan ya yi gida a can, wancan ya ba suna zuwa gidanka ba, a zo a haɗu family. Wannan abun ai yana da daɗi. Allah ya ce za mu musu haka in kiyama ta tsaya, ba tare da an tauye aljannan kowa daga cikinsu ba. To don haka kenan wanda duk ya ɓadda wani zai ɗauki laifinsa da laifin wanda ya ɓatar, kuma ba tare da an tauye laifin ɓacaccen ba. Shi ɗin a tambaye shi me ya kawo shi duniya? Ai abin da ya kawo shi duniya bauta ubangijinsa na, ba su ne suke cewa Allah wa'annan su suka ɓadda mu ba, ko ba haka ba ne? Eh, Allah ya ce suka ce ma Allah atihim azaban dhi'ifan. Allah ya ce li kullin dhi'ifin, da ku da duk za a ninka muku.
Malam, irin su shehunan nan ke.
Allah shi gafarta mana. Ni dai ban isa, hulata tana ƙasa. Eh, ni dai ban isa ba. Eh, wane ni? Eh, Shehu ne ai manyan mutane ne, waliyai. Yawa, ya ce mi?
Na ce kamar jagora a tafiya. Sai ya ce don ka saba mishi ibadanka na shekara 1000 Allah ya rusa shi.
Jagoran tafiya, idan ka saba mishi, ibadanka na shekara Allah ya rusa shi. Ka lalle wannan kan zai wuya. Shekara 2.
Dubu wai mana ake ce.
Eh, wannan
Sannan kuma in kai sallah a bayan shi, sallah kamar sallah azahar, kamar sallah azahar, to ya fi sallanka na shekara 1000.
eh. Eh, in kai sallah bayan shi. Eh. In kai sallah a bayansa kuma, to kaga wannan tattalin kansa yake yi. Yawwa, tattalin kansa yake yi yadda kar ka gudu ka bar. Allah bagiji ya kare mu.
Misali yanzu sai ya ce ka je ka bata da iyayenka don ka bi shi.
Eh.
Hakan kuma ya dace?
A ina ya dace, kana ji abin da Allah ya faɗa mana, ko da su kafirai ne. Eh, ba a batawa da iyaye. Iyaye in sun ce kai shirka ne, ko Allah ya ce kar ka bi su. Nan ma ba maganan batawa ba ne, amma ya ce wa sahibu ma fi zaman duniya da yake kyautata musu. Don haka ba a batawa da iyaye saboda wani ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Yace wala yahmiluna
Wannan aya daidai da mai shafatu.
mai yafa shafa'atan ya kullahu nasibun minha wa mai yafa shafa'atan sayyi'atan ya kullahu kiflun minha. Duk wanda ya kafa hanya mai kyau ya dora mutane, to Allah zai biya shi kamar shi. Wanda duk ya kafa mummunar hanya ya ɓadda mutane ya dora su akai, Allah zai bashi kiflun, ya ce yankin azaba.
Haji abin da Allah ya ce, Qur'ani yana ƙarfafa junansa ne, ɗan uwa musulmi. Yace mana mi, Malam Musa?
يسألن يوم
Wala yus'alunna, kuma rannan za a tambaye su, yawmal qiyamati, ran kiyama, amma kanu, dangane da abin da suka kasance, yaftaruna, suke shirgawa na ƙarya. An je da ƙarya ba ta Allah ya faɗa ba, to rannan za a tambaye su wani wa ya sa su wannan abubuwa. Sai ya ce mana:
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما.
Eh, na'am.
إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Wala qadi, malam, sura ta ba mu wa'azi. Yanzu ku za ta fiskantar da mu zuwa ga tarihin Annabi Nuhu alaihi salam. Yace ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu, wala qadi, lalle haqiqa, arsalna Nuhan, mun aiki Annabi Nuhu. Ai ya aiku. Eh, Allah ya naɗa shi manzo kuma ya naɗa ƴan uwa musulmi. Mun aike shi, inji Allah, ila qaumihi, zuwa ga jama'ansa. Annabi Nuhu da muka tura shi cikin mutanensa, fala bisa fihim, ya zauna a cikin mutanensa yana buga wa'azi, alfa sanatin, shekara 1000, illa 50 aman, minus shekara 50. Malam, shekara 1000 ba 50. Kai, Annabi Nuhu ya daɗe yana wa'azi. Wannan fa na wa'azi zalla, illa 50 aman. Amma wa'azin Annabi Nuhu bai amfani wa'annan mutanen na ba, suna kallo. Fa akhadhahum tufanu, ruwan tufanu ya zo ya kama su, ya zo ya halakar da su, ya haɗe su. Wahum, alhali, zalimuna, suna azzalimai wanda suka zalunci kansu da kansu, sun ƙi bin Annabi Nuhu, sun ƙi bin ayoyin da Annabi Nuhu ya zo da shi, ɗan uwa musulmi. Da wannan sai suka hallaka. Kaga dai wanda aka masa wa'azi shekara 1000 ba 50 ya tafi wuta, a dama dan wuta ne Allah ya yi shi. Yan uwa musulmi, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Na akwai sumuni a gaba. To shi kenan, mu je.
وأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
To shi Annabi Nuhu alaihi salamu da shi da waɗanda suka yi imani da shi, an ce alfa sanatin illa 50, shekara 1000 ba 50, amma wa ma amana ma'ahu illa qalilun. Allah da kansa ya ce ba wanda suka yi imani sai ‘yan kaɗan. To da shi da ‘yan kaɗan ɗin da wannan bala'i ya zo, Allah ce fa an jainahu, sai muka tseratar da shi, wa ashabas safina, da mutanen cikin jirgin nan da Annabi Nuhu ya ɗauke su. Waje Allaha, sai muka sanya wannan tsiran nasu da halakar da arna, waje Allaha, sai muka sanya wannan jirgi na Annabi Nuhu da mutanen da ya ɗauka, ayatan, ya zama wata alama, lil alamin, ga dukkan duniya. Don wa khalaqana lahum min mislihi, da jirgin Nuhu ne muka yi musu irin jirgagen da suke hawa, inji Allah. Don haka Allah ya sata ayatan lil alamin. Sannan tsirar da Allah ya musu, sannan ya hallakar da arnan, shi ma ayatan aila ibratan, ya zama abin lura ga wanda za su zo nan gaba daga cikin mutanen duniya. Ya ce mana:
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Tunda kan su ne da nan duka maganan Ibrahim ne, sai mu tashi kan maganan Ibrahim na
Akwai sauran lokaci ko minti 30 ba a yi ba.
Da karatu? Duk karatun da na zuban nan? Eh, to me kace, malam? Wa Ibrahima, wa Ibrahima, malam, sai Allah ya amfani da wawun kawai, don a farko ya ce walaqad arsalna Nuhan, da ya zo nan sai ya ce wa Ibrahima, ai walaqad arsalna Ibrahima, Annabi Muhammad, mun aiki Annabi Ibrahim ma, idh qala liqaumihi, a lokacin da ya ce wa mutanensa, ibudullaha, ku bauta wa Allah, wattaquhu, ku ji tsoronsa, ku kare dokokinsa. Zalikum, yin haka da Allah ya ce ku yi, khairul lakum, shi yafi alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, idan kun kasance kuna sanin abin da Ubangijinku yake faɗa muku don ku samu tsira. Sai ya ce, nan ne su ne? To shikenan, ya kamata dai mu dakata. Alhamdulillah.
Abinda da rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah muna roƙonka, Allah ka zama da wannan ƙasa ta mu lafiya, ka saukar da walwala da arziki. Allah ka kare mu daga fitina. Allah muna roƙonka ƙasashe maƙotan mu kuma Allah ka zama da su lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhaji Muhammadu, kada kan tazo, Allah shi kara buɗe, Allah sa mizani.